Sayyida Zahra ta Annabi.
Ya sauka yanan nashe a ƙwalilla suke haskawa.
Ta Annabi.
Masu faɗa su
Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri, kuma kun kasance kuna sauraron amsa da muka yi wa malam akan ishkali da aka yi wa shi wannan ita wannan fikira ta cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha tana da matsayi wanda kuma sai tafi na Sayyida Maryam gabaki ɗaya, kuma duk abin da Sayyida Maryam take da shi to Sayyida Zahra tana da shi da kuma abin da ya fi haka. To mun yi wa malam wannan tambaya kuma yana ba da amsa, muka tafi hutu. Saboda haka yanzu insha Allah ku kasance tare da malam domin ci gaba da jin wannan amsa. Bismillah malam.
Na'am. Daga ciki malaman da za mu yi magana, za mu nuna, za mu yi bayani akan ra'ayinsu na cewa shi wannan ilimi din me nazarinsu akan shi.
Na'am.
Daga ciki akwai kamar shi at-tafsirul kabir lil Imam al-Fakhr Razi, wanda yake mujalladi gashi, sannan kuma mujalladi na 11, wanda tafsirin insha Allah azim sananne ne dai a cikin tafiya, inda yake magana cewa a ƙarƙashin wannan wuri inda yake cewa mas'ala,
Na'am. Mhm. Mhm. Na'am. Na'am. Mhm. Mhm.
al-mas'alatu thalitha, ya ce qawluhu wa 'allamnahu min ladunna ilma yufidu anna tilka al-ulum,
Mhm. Min ladunna. Mhm. Mhm.
yake cewa hasalat indahu min indillahi min gairi wasitatin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yake magana cewa wannan magana inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa allamnahu min ladunna ilman, yake cewa ilma, yake cewa abin da ake magana cewa wannan ilimin ana samun shi ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ba tare da wasiɗa ba,
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
wato ba tare da wani shamaki ba.
Mm.
Lokacin da bawa ya taka matsayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya bashi wannan matsayi, wannan ilimi ɗin,
Mm. Wannan ilimi ɗin. Mhm. Ba tare da abin nan ba.
ba tare da wani wasiɗa ko shamaki ko shinge ko wata katanga da wani zai yi ma wani a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Mm. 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 Mhm. Na'am.
Lokacin da mutum ya taka wannan mataki ɗin, sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya bashi.
Mhm. Mhm.
Allama Fakhrul Razi ya ci gaba da cewa a shafi, afwan, wancan ɗin na manta an faɗi shafi, a shafi na 149, wannan kuma a shafi na 145, yake cewa har zuwa inda ya ta magana shi ilmin ladunni ɗin yake ta magana kan shi, yake har zuwa inda yake cewa fa'iza da'ufat qawiyat alquwwatul aqliyya wa ashraqatil anwaril ilahiyya fi jawharil aqli wa hasalatil ma'arifu wa kamulatil ulumu min ghairi wasitati sa'i
Na'am, to da kyau. Mhm. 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 Mm. Na'am.
wa talabu fi tafakkuri wa ta'ammul.
Mhm. Wata. Mhm.
Juwa abin da Allama Fakhrul Razi yake magana, yake cewa shi wannan ilimi din, wato can da ya magana ya ci ga ana samun shi wurin Allah subhanahu wata'ala ba tare da wasiɗa ba, wani shamaki wanda bawa wani zai mashi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Yake cewa a lokacin da waɗannan gaɓoɓi ɗin ko waɗannan gaɓoɓi na his ɗin nan suka gajiya wurin neman wancan ilimi ɗin, so a lokacin, to a wannan lokacin ƙuwa kuma ta aƙaliya, ƙuwatul aƙaliya, a lokacin ita kuma za ta ƙarfafu, sai haske na Allah subhanahu wa ta'ala sai ya haskaka ma wannan jauhar ɗin na hankali.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Na'am. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Allah subhanahu wa ta'ala, wato kama a tabiri sai mu ce, wato sai Allah ya haskaka mashi ƙirjin shi da wani haske wanda yake daga wurin shi ne, sannan sai al'amura sai su yaye mashi, sai ya kai ga wannan matsayi na ilimi na ma'arifa, sannan kuma Sai ilimi sai ya kai ga kamala ta ilimi ba tare da wasuɗa ko wani ƙoƙari na sa'ayi na neman ilimi a cikin wancan ilimin na ilimin fikiri ba.
Mm. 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 Mhm. Fikiri, na'am. To.
Saboda mataki da ya taka. Ban san ko magana ta tana fitowa ba.
Na'am, tana fitowa.
Wato lokacin da waɗannan kuwa ta hissi ta gajiya, sai Allah subhanahu wata'ala sai idan mutum ya kai kuwa aƙaliya ta kai wani mataki, to Allah subhanahu wata'ala sai ya haskaka wannan hasken ƙirjin mutum da wani irin haske a jauharin shi,
Mm. Mm. Wannan. Mhm. Mhm. Wannan. Mm. Mm. Sai. Mm. Mhm. Mm. Sai ya zamanto yana da ilimi daga wurin Allah kai tsaye.
sai ya zamanto sai ya samu ilimi, sai Allah subhanahu wata'ala sai ya mashi baiwa ta wani ilimi wanda daga wurin shi ne zai kasance kai tsaye.
Mm. Mhm.
Wannan in ji Allama Fakhrul Razi a cikin wannan magana tashi.
Mhm. Na'am.
Sannan idan muka tafi shi kan shi Malam Alusi a cikin tafsirin shi, shi ma ya kawo wannan bayani akan wannan ilimi din da ake ce ma ilmin ladunni, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba wa wancan bawa wanda Allah subhanahu wata'ala ya haɗa shi da Annabi Musa alaihi salam.
Mhm. Na'am. Mm. Mhm. Da Annabi Musa.
A cikin shafi na 404 yake cewa wal ayatu indahum aslun fi ithbat al-ilmi ladunni wa sha'a itlaqu ilmi tahqiq,
Mm. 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 Ilmul haqiqa.
ilmu al-haqiqa.
Mm.
Yace wal ilmi al-batini alaihi, wal ilmi al-batini alaihi.
Mm. Alaihi. Mhm.
Yake cewa wannan aya ɗin tana cikin asali ko tushe na tabbatar da wannan ilimi ɗin da ake kira ilimin ladunni.
Mm. Mm. To.
Sannan kuma kamar yadda ya bayyana cewa wannan ilimin ilimi ne na haƙiƙa, sannan kuma a cikin shi ɗin kuma akwai ilmul batin, wato ilimi na zahiri da ilimi na baɗini.
Mhm. Mhm. Na baɗini, na'am.
Ilimi na zahiri da ilimi na batini shi ke tafe a cikin wannan ilimi da ake cewa ilimin ladunni.
Mm. Mhm. Mhm.
Wannan in ji Malam Alusi a cikin maganar shi da ya kawo a wannan bayani kan ilimin ladunni.
Mm. Mm. Ita wannan aya ɗin kenan. Mm.
Ƙila wani ya ce to shi wannan ilimin ladunni ɗin
Mm.
da ake magana kan shi, shin yana shi ma ya rabu kashi-kashi ne, ko ilmu idan an ce ilimin ladunni ilimi ne ƙwaya ɗaya tal?
Mhm. Mm. Mm. Ƙwaya ɗaya. Mm. Haka ne.
Sai mu ce idan muka koma a Alƙur'ani, Alƙur'ani zai wadatar da mu wurin bayani.
Mm. Mm. Mm.
Kenan ba mu da buƙata komawa zuwa ga malaman falsafa ko malaman kalam ko malaman irfani wanda za su yi mana bayani cewa ilimin nan na ladunni ya kasu zuwa kashi nawa, ya kasu ko bai kasu ba.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Ko bai kasu ba, na'am.
Wannan daga ciki Alƙur'ani ya warware mana ko kuma ya ba mu ansar wannan tambaya ɗin idan muka koma zuwa ga shi kan shi Alƙur'ani, wanda yake muhalli ne na dukkan warware matsaloli.
Mhm. Mm.
A cikin Suratu Shura,
Mhm.
inda Allah subhanahu wa ta'ala a cikin aya ta 51, Allah subhanahu wa ta'ala yana bayani akan wannan ilimin ladunni ɗin.
Mm. Mm. Na'am.
Daga ciki Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma kana li basharin,
Mm.
ya ce wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijabin aw yursila rasulan aw yursila rasulan fayuha bi idnihi fayuhiya bi idnihi ma yasha innahu aliyun Hakim.
Mhm. Mhm. Sula. Mm. Mm. Fayuhiya. Mm. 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 Masha Allah. Mm.
Allah subhanahu wa ta'ala sai ya mana bayani a cikin wannan aya ɗin.
Mm. Mm.
Yake cewa ilimin ladunin nan a cikin idan muka fahimci wannan aya ya kasu zuwa gida nawa, Malam Anas?
Mm.
Ya kasu zuwa gida uku.
Sai kun faɗa, na'am.
Kashi na farko Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Illa wahyan.
Mm. Mhm.
Kashi na farko.
Mm.
Na biyu ya ce au, kamar yadda malamai suke cewa wannan tana tufidul taksim ko wannan au ɗin nan.
Mm. Mm. Eh. Na'am.
Kamar yadda malamai suke bayani, wato ko dai na ɗaya da na ɗaya da na biyu, kila da na uku da na huɗu da na biyar.
Mm. Mm. Mhm.
Yake cewa au min wara'i hijabin, ko ya kasance wahayi ko kuma tami ta wara na hijab, ko kuma ba kai tsaye ba, ko kuma au yursila rasula.
Hijab. Mm. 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 Na'am. Ba kai tsaye ba kenan. Mhm. Mhm.
Kaga magana guda uku ta fito mana a cikin wannan aya mai girma.
Mhm. Cikin wannan aya ɗin. Na'am. Mm.
Wannan yana ƙara bayyana mana cewa za mu fahimci cewa wahayi da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi daban, aiko manzo daban.
Mhm.
Sannan wancan ilimin,
Mm.
wancan da yake cewa illa wahyan, wanda muke da yaƙini cewa khatam al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai tal Allah subhanahu wa ta'ala ya mallaka ma wannan ilimin.
Mm. Mm. Mm.
Kuma wannan ya tabbata a lokacin daren mi'iraji.
Mhm.
Saboda mi? Saboda wannan wahayin baya buƙatar aminul wahayi.
Mm.
Shi yasa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tafiya da annabi a daren mi'iraji, da suka kai wani wuri shi da Jibrilu, Jibrilu ya ce ba zai iya tsallaka nan ba, ma damar ya tsallaka to zai ƙone.
Mhm. Mm. Mm. Shikenan. Mm.
Wannan abun da yake tabbatar da matsayi na khatamul anbiya, cewa babu wani wanda ya isa ya shiga tsakanin shi da Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Ah.
Wannan kuma da yake ba muna magana kan matsayi na khatamul anbiya ba, amma mutumin tana buƙatar mutumin da ya zo bahasi, insha Allahul azim, idan wasu daga ciki wanda suke bayani a cikin wannan tasha ta Alwilaya suka zo bahasi, za su yi ƙoƙarin tsayuwa tsayin daka akan wannan aya ɗin kan fitar da matsayi na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya tabbata da shi a cikin wannan sura ko wannan aya mai albarka.
Na'am. Mm. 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 Sallallahu alaihi. Mm. Mm.
Wannan wahayi tsakanin shi da Ubangiji, babu wani, babu wata, ba kowa tsakaninsu, shi kadai Allah subhanahu wa ta'ala ya taɓa karramawa ko ya bashi da wannan.
Wato wahayi tsakanin shi da Ubangiji. Mm. Ba hijabi, ba ɗan aike. Mm. Mm. Da wannan.
Kafin shi ba a yi ba, bayan shi ba a yi ba, kuma ba za a taɓa yi ba.
Mm. Masha Allah.
Wannan daga cikin matsayi na Allah subhanahu wa ta'ala da ya ma alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mm. Sallallahu alaihi. Mm.
Malam Alan, sai mu koma a cikin suratul Kahfi ɗin nan da muke ciki, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana, ya yi mana bayani akan wannan al'amari tsakanin Musa da wannan bawa.
Mm. Mm.
Daga ciki abubuwan da ke da ban mamaki wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya magana akan wannan, wato wannan bawa ɗin da Musa ya tafi ya nemi ilimi a wurin shi.
Mm. Mhm. Mm.
Gashi ba annabi ba, ba mursali ba, wane ne wannan bawan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa shi da annabi wanda yake cikin annabi daga cikin annabawa ulul azm?
Mm. Mm. Annabawa. Ulul azmi, na'am.
Kenan zai yiwu wani bawa ko kuma wani annabi ya je wurin wani bawa ya koyi karatu.
Mhm. Mm.
Ajib wannan al'amarin wanda zaka ga annabi ya zo wurin wani, amma wannan bawa ɗin da ya zo wurin shi a neman ilimi ya ce zan anshe ka, amma tare da sharuɗa.
Mm. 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 Da sharuɗɗa. Mm.
Ba haka nan zan karɓe ka a matsayin ɗalibi ba, zan karɓe ka tare da sharuɗa.
Mm. Mm.
Yake cewa daga ciki, yake cewa shi Annabi Musa
Mhm.
yake cewa ƙala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda.
Mm. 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 Mhm.
Kenan wannan bawa ɗin daga cikin ilimi da Allah subhanahu wa ta'ala ya mashi, ilimi ne na shari'a, ilimi ne wanda ke cikin shi ke da hidaya, ilimi ne wanda yake tattare da komi.
Mm. Ƙwarai. Mm. Mm. Na'am.
Da ban mamaki annabin Allah ya je neman ilimin shari'a wurin wani mutum wanda ba annabi ba, tunda Alkur'ani bai nuna mana ba.
Mm. Na'am. Bai faɗa ba cewa annabi ne ba.
Sai yake ce mashi mi qala innaka lan yawa, yake cewa qala Innaka lan tastati'a ma'iya sabra.
Mm. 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 Mm.
Sharaɗi na biyu,
Mm.
kai ba ka da haƙurin da za ka iya ansa karatu wurina.
Mhm.
Yake ce ma Annabi Musa, baka da haƙurin da za ka iya ansa wannan yanayin, kila ba za ka iya tafiya da ni ba, saboda akwai sharuɗa da yawa wanda kila sai ka kai wannan matakin.
Mm. Mhm. Mm. Wato yana buƙatar haƙuri.
Yana buƙatar haƙuri wanda za ka iya ɗauka ilimi a wurina, in ji wannan bawa da yake gaya ma Annabi Musa.
Mm. Mm. Na'am.
Har yake magana mi daga cikin sharaɗin, ya taho ya taho ya taho inda yake cewa to ƙala in yake ce mashi annabi, shi wannan bawa ɗin yake ce ma annabi, annabin Allah Musa alaihi salam, yake cewa idan na karɓe ka akwai sharuɗa, daga ciki akwai haƙuri.
Mhm. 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 Mhm.
Bayan haƙuri, kada ka tambaye ni wani abu.
Mhm.
Duk abin da ka gani a wurina ko ka ga na yi, kar ka tambaye ni.
Mhm.
To wannan abu da ban mamaki, sai yake cewa Allah subhanahu wata'ala sai ya ci gaba da tambaye, ce mashi, ya ci gaba da ba mu labari, yake cewa qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. Saboda mican Musa ya ce mashi zai yi haƙuri, zai daure.
Mhm.
Sai yake ce mashi ta yaya za ka yi haƙuri akan abin da baka da ilimi akan shi?
Mhm.
Daga nan ciki zai ɗan bayyana mana cewa akwai magana da Alama Alusi ya yi dangane da wannan magana ɗin na wannan ilimi ɗin da yake magana. Yake cewa a nan a cikin wannan mujalladi na 15, yake cewa a cikin shafi na 140, 116 a kan wannan magana ɗin,
Mhm. Na'am.
wanda yake cewa malaman tafsiri sun shiga fa yanayi akan wannan al'amari.
Mhm. Aha.
Kasantuwar ya za a yi annabin Allah, gashi annabi, gashi ulul azm, yana cikin annaba ulul azm, ya je wurin shi ya ɗauki ilimi.
Ya je wajen wanda ba annabin Allah. Neman ilimi. Mm.
Yake cewa wastash kalu alaihi talabuhu alaihi salam a ina at-ta'lim bi annahu rasulun min ulil azmi, fa kayfa yata'allamu min ghairihi,
Mm. Mm. Ko za ku ɗan yi ƙasa da shi kaɗan yawa.
fa kayfa yata'allamu min ghairihi war rasulu la budda an yakuna a'lamu ahlu zamanihi.
Mm. Mm.
Yake cewa to fa malaman tafsiri daga nan suka shiga yanayi cewa mutane sun yi tambaya, an yi ishkali kan cewa saboda mi, ta yaya annabin Allah Musa da yake cikin annaba ulul azmi zai tafi ya nemi ilimi a wurin wani mutum wanda yake ba manzo ba, ba annabi ba, kuma shi Musa yana cikin ulul azmi, alhali wani annabi dole ya kasance ya fi kowa ilimi a cikin mutanen da yake rayuwa, wato mutanen zamanin da yake rayuwa, dole ya fi su ilimi, dole ya fi su komi.
Mhm. Mm. Na zamanin shi. Mm. Mm.
To saboda mi Musa alaihi salam zai je wurin wancan mutum ya ɗauki ilimi?
Mm.
Wannan akwai abin da ya sa na kawo wannan da nake so in magana kan shi, in fido mana akan wannan.
Mm. Dole. Mm. Mhm. Na'am.
Daga ciki Alama Alusi yake magana cewa wancan mutumin a cikin wannan magana ɗin, wancan mutumin a lokaci guda zai kasance shi yana ɗauke da ilimi wanda Annabi Musa baya ɗauke da shi, bai san shi ba.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
A lokaci guda kuma Annabi Musa annabin shi ne.
Mm.
Wato yana magana cewa abinda wannan yake magana cewa shine wancan bawan a lokacin guda A wancan ilimi na baɗini da Allah subhanahu wata'ala ya bashi, shi shugaba ne akan Musa.
Mm. Mm. Ya bashi. Ga
A lokaci guda kuma ilimi na zahiri da Allah subhanahu wata'ala ya mallaka mu Annabi Musa, Annabi Musa shugaba ne ga wancan bawan.
Akan wannan.
Sai ya ci gaba da magana, saboda zan ɗanyi a gurguje, yake cewa thumma, inji shi Allama Alusi a cikin wannan tafsiri nashi, mujalladi na 16 a ƙarƙashin wannan, yake na 15 afwan, yake cewa thumma inna alladhi amilu ilayhi anna li Musa alayhi salam ilman, ilman ko ya ce bi ilmi al-haqiqa al-musamma bi ilmi al-batini wal ilmi alladhi wal ilmu ladunni,
Na'am. Ladunni, na'am.
illa anna al-khidra, saboda yayi imani da cewa wancan bawan shine Khidir.
Khidr, to na'am. A tafsiri.
Allama Alusi ya yi imani da wannan cewa wancan bawan Khidir ne. Yace illa anna al-khidra a'lamu bihi minhu. Annabi Khidir ko kuma Khidir, wannan bawan da ya kawo, yake cewa ya fi Musa wannan ilimin. Yake cewa
Shi ma, wato shi ma yana da shi.
shi ma yana da shi.
Annabi Musa ɗin.
Annabi Musa yana da shi na zahirin da baɗinin, amma Khidir shi ne ya fi shi sanin shi.
Amma kuma Khidir ya fi shi sani.
Sannan yake cewa walil Khidir alaihi salam sawa'un kana nabiyan aw rasulan. Amma Alqur'ani bai shaida mu ba, wannan dai ra'ayi ne na Allama Alusi.
Ƙwarai.
Yake cewa ko ya kasance annabi ko ya kasance manzo, ya ce ilman walil Khidir ilman ko bi ilmi shari'ati al-musamma bil ilmi zahir, illa anna Musa alaihi salam a'lamu bihi minhu. Yani Annabi Musa yana da ilimin shari'a, wato ilimin zahiri da na baɗini, amma annabi Khidir ya fi shi sanin wancan ilimin na baɗini.
Na baɗini.
Nan kuma ya ce shi ma Musa yana da na zahiri da na baɗini, amma a zahiri, a ilimin zahir, ya fi Khidir wannan ilimi ɗin.
Ya fi Khidir.
Sai yake cewa mi? Yake cewa illa anna Musa alaihi salam a'lamu bihi minhu. Yace fa kullun minhuma a'lamu min sahibihi min wajhin.
Min waje. To.
Kaga Annabi Musa a nan yana da wani ilimi wanda yake ilimi ne wanda a zahiri a wancan gefen ɗaya yana da wani, ɗaya ya mallaki wani ilimi wanda ɗaya bai mallaka ba. Ɗaya ya mallaki ilimi, ɗaya kuma bai, ɗaya ya mallaki abin da wancan yake da shi, sannan ɗaya ma ya mallaki abin da wancan baya da shi.
Ɗaya.
Kaga shi yasa ya ce min waje a wannan fuska. To wannan maganganu da Allama Alusi ya kawo akan wannan ilimi da Khidir yake da shi da wannan, akwai yana da dalili, akwai muna dalili ruwayi ko ba mu da shi? Daga ciki dalilin ruwayi da muke da shi shine cewa a cikin littafin Bukhari ya kawo, a cikin Sahihul Bukhari ya kawo wata ruwaya wadda take bayani akan wannan abin da ya faru da Musa, tsakanin Musa da Khidir, kamar yadda suka yi magana a cikin wannan Bukhari.
Da Khidir, na'am.
Wannan ce ni baki ɗaya nawa ne nake da shi, amma a wanda yake da shi a cikin mujalladi na huɗu zai gani shi.
Na huɗu.
Amma almuhimmu hadisin wannan a kitabu tafsir yake cewa hadisi na 4725 a nan yake cewa gashi nan, gashi nan, gashi nan, hadisi ne yake cewa daga Ubay ibn Ka'ab, yake cewa abin nan,
Ko za ka ɗan yi, na'am. Na'am, yauwa.
yake cewa inna Musa qama khatiban fi bani Isra'il fasu'ila ayyun nasi a'lamu faqala ana. Wato Annabi Musa ya tsaya yana magana da bani Isra'il, sai wani ya tambaye shi cewa wane ne ya fi kowa sani? Sai Annabi Musa ya ce mashi ni.
Cikin mutane.
Cikin mutane. Sai ya ce mashi shi ya fi kowa sani. Wa ya fi sani cikin mutane? Sai annabi Musa ya ce shi ya fi sani.
Ya ce ni.
Inda yake cewa ana, fa'ataba Allahu alaihi, sai Allah subhanahu wata'ala sai mashi gargaɗi cewa wa ya gaya maka cewa kai kafi kowa sani? Ba inda ka samu wannan ya Musa.
Na'am.
Har zuwa hadisi yana da tsawo, har zuwa inda yake cewa ƙala ana Musa.
Yake cewa ƙala
Mm.
Musa, sai yake cewa ƙala ana Musa, sai wato Khidir din ne ya tambaye shi, sai Musa yake cewa ni ne Musa, wato kai wane ne?
Mhm. Ni ne Musa sanda ya je wajen shi.
Yake cewa ni ne Musa.
Mm.
Ƙala Musa, Musa bani Isra'ili, sai yake ce mai Musa annabi bani Isra'ili, sai yake ce mai eh, sai yake cewa ƙala na'am, Annabi Musa ya ce na'am.
Mhm.
Sai yake cewa ataituka litu'allimani mimma ullimta rushda.
Rushda. Mhm.
Na zo ne ka sanar da ni abin da aka sanar da kai ko kake da ilimi kan shi na shari'a.
Aka sanar da kai, na'am. Mm. Na'am.
Yake cewa ƙala innaka lan tastati'a ma iya sabra.
Mhm.
Aya dai ce ci gaba da kawowa.
Mhm.
Sai yake cewa yake shi Khidir yake ce ma annabi Musa,
Mhm. Annabi Musa. Mhm.
yake cewa wato wa anta ala ilmin min ilmin Lahi allamaka Allahu la a'lamuhu.
Alam. Mhm.
Kai kana da ilimi wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanar da kai, amma ni ban sani ba ko ba a sanar da ni shi ba.
Mhm. Mhm. Na'am.
Faƙala Musa, har zuwa inda wato yake magana wannan magana tana da tsawon gaske, amma dai almuhimmu wannan magana ɗin, anta ala ilmin min ilmin lahi allamaka Allahu la a'lamuhu.
Mm. Mhm. Na'am. Suke tattaunawa, eh. Mhm. Mhm. Alamuhu. Mhm.
Wannan in ji Malam Bukhari kamar yadda ya kawo a cikin nashi littafin.
Na'am.
Wannan ma dai ya ƙara zuwa a cikin Muslim inda yake magana cewa shi ma ga inda ya kawo wanda yake cewa a cikin mujalladi na 4, shi ma yake magana cewa babi na fada'il na Khidir alaihi salam kamar yadda ya kawo a nan inda yake magana ya ce ƙala ana Musa, ƙala ana Musa, ƙala Musa bani Isra'il, ya ce mai na'am.
Mhm. Na'am. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Yake cewa ƙala innaka ala ilmin min ilmin lahi allamakahu Allahu la a'lamuhu wa ana ala ilmin min ilmin lahi allamanihi la ta'lamuhu.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Na'am.
Kaga shi ma a nan yana da ilimi kamar da yadda ya kawo cewa Allah subhanahu wata'ala ya bashi ilimi, amma kuma bai ba Musa ba, kamar yadda aka ba Musa bai ba a bawa Khidir ba.
Mm. Mm. Musa ba. Mm. Shi ma Khidir. Mhm.
To a nan ciki idan muka tafi sai mu koma akan wannan aya ɗin inda Allah subhanahu wata'ala yake magana.
Mm. Mhm.
Nan yake cewa inda yake ba mu labari akan abin da ya faru, yake cewa ƙala innaka lan tastati'a ma iya sabara wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra qala satajiduni
Mm. Mm. Khubara. Mm. Mhm.
insha Allahu sabiran wala a'si laka amra qala fa in ittaba'tani fala tas'alni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra fanṭalaqa hatta idha rakiba fi safinati kharaqaha wa yake cewa qala shiwa Annabi Musa qala akharaqtaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imra qala alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra qala la tu'akhizni bima nasitu wala turhiqni min amri usra fanṭalaqa hatta idha laqiya ghulaman faqatalahu qala yake cewa qala aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad ji'ta shay'an nukra qala alam aqul laka innaka lan
Laka am. Mm. Mhm. Imra. Lan tastati. Mhm. Mhm. Usra. Mm.
tastati'a ma'iya sabra qala in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qala sai Annabi Musa sai yake cewa qad ballagta min ladunni udra.
Mm. Mm. Ko za ku ɗan gyara ƙura. Uzra. Mm.
Yake cewa fanṭalaqa hatta idha ataya
Mm. Mhm.
ahla qaryatin, wato har yanzu Musa bai jarabawa ce Allah subhanahu wataala ya mashi bai iya dauriya ba. Yace ahlaha fa abau an yudayyifuhuma fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadda fa aqamahu falau shi'ita qala law shi'ita latakhazta alayhi ajra Qala hadha firaqu baini wa bainak.
Fuhuma. Mm. Mhm. Qala. Mm.
Sai yake ce mani saboda na bi wannan ne, ga inda nake so in ka. Sai ya ce sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alaihi sabra.
Alaihi salam. Allahumma salli ala Muhammad.
Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Duk wannan kawai na karanto ne mutane su bibbi su ji kisa din, amma abin da ƙarshe yake ce mashi mi? Sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alaihi sabra. Ni waɗannan abubuwan duk da na ce maka kar ka tambaye ni kansu, kar kai kaza, kar kai kaza, kar kai kaza, kuma kake ta tambaya, to a nan zan baka labarin sa'unabbi'uka bi ta'wili. Wato Allah subhanahu wata'ala a nan ya ba wannan bawan ilimi na ta'awili wanda bai ba Annabi Musa ba. Ilimi na mi? Na baɗini.
Na'am.
Ilimin ta'awili yake da shi, wato ilimi na baɗini wanda Allah subhanahu wata'ala bai bawa Annabi Musa wannan ilimin ba. Ya ci gaba da cewa wa ammal jidaru, ya ci gaba da cewa fakana ligulamaini, sannan kuma a inda yake cewa kai abubuwan suna da yawa. Wa ammal gulamu fakana abuhuma, wa ammal jidaru fakana ligulamaini, har zuwa inda ya kai ƙarshe.
Yatimai.
To a nan sai ya tabbatar mana da cewa Allah subhanahu wata'ala ya ba wa Musa ilimi wanda ya ba wannan bawan Allah ilimi wanda bai ba wa Musa ba. Sai suka samu wani ishiraki a wani gefe, suka haɗu a wuri guda, ta wani gurin suka rabu.
Ta wani gurin kuma
To amma me nake so in fiddo nan? Abinda muke so mu fiddo nan shine cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya tashi tabbatar da matsayin Sayyida Zahra, sai ya kira ta da ita Sayyidatu Nisa'il Alamina. Ita shugaban mata ce ta duniya da lahira. Ba zai taɓa yiwuwa Sayyida Maryam ta kasance tana da wani abu wanda Zahra ba ta da shi ba.
Fifiko.
Sannan kuma ba zai yiwu Zahra ta kasance duk abin da take da shi ba an mallaka ma Maryam shi. Duk abin da Zahra salamullahi alaiha take da shi, to ba zai taɓa yiwuwa ya kasance a cewa ita wannan baiwa Allah Maryam ta samu wannan matsayi ba. Wannan ɗaya daga cikin matsayi ko kuma dalili da yake tabbatar da cewa idan dan ya kasance tsakanin Annabi Musa da wancan ab ɗin, wanda muna da buƙatar mu san wane ne tunda Alkur'ani ba ya kawo mana shi ba, kan cewa idan Musa ya kasance yana da wancan ilimin, wancan baya da shi, to Zahra salamullahi alaiha abin da Allah subhanahu wata'ala ya bata, bata da buƙatar cewa kamar yadda manzon Allah ya warware mana cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha ilimin nan da Allah subhanahu wata'ala ya bata bata yi ishtiraki da Maryam ba. Wato Maryam bata kasance tana da, Sayyida Maryam bata kasance tana da wani ilimi wanda Allah subhanahu wata'ala ya bata ba wanda ita Zahra bata da shi. Amma Zahra salamullahi alaiha ya bata abubuwa waɗanda Maryam ba ta da su. Wannan daga cikin matsayi da matakai da baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Sayyidatu Nisa'il Alamin alaiha salam a cikin shi na sanar da ita wannan ilimi. Wannan kuma yana cikin abin da zai ƙara bayyana mana da cewa wannan matsayi na Sayyida Zahra da ta taka na siddiƙa, to kuma wane ne zai kasance ita ma siddiƙa ce, siddiƙatul kubra, wane ne kuma zai kasance siddiƙul akbar a wannan zamani na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda dole sai tana da shi, tana da abokin haɗi, sannan za ta iya kasancewa ta yi wannan rayuwa da wannan abokin haɗi. Amma duk mutumin da bai taka matsayi irin nata ba na wannan siddiƙanci, ba zai taɓa yiwuwa ya kasance abokin zama na Sayyida Zahra salamullahi alaiha ba akan wannan matsayi da ta taka, wanda Allah subhanahu wata'ala a cikin matan duniya ita kaɗai ya mai ikhtisasi, ya mai baiwa da wannan matsayi.
To da kyau. Akan Allah saka da alkhairi. Za mu je mu dan dawo, masu kallon mu, za mu je mu dawo a hutu na gajeren zango insha Allah, wanda kuma za ku ba da gudunmuwoyinku bayan wannan dan hutu insha Allah. Saboda haka ku kasance tare da mu.
Ta annabi.
A baka a ƙara ma ka dawo ba a gorinta.
Ta annabi.
Ai tun fil azali ilahu ya kyauta ɗabi'arta.
Ta annabi.
Kyauta kyauta ce, haƙiƙar kyauta sai Zahara ta annabi.
Girma sai girma, ni banda kamar sai da Zara ta annabi.
Ga wani abba akan matar sarki bata gane ba.